Yastahilu fi haqqihim, ya koru cikin haƙƙinsu, alaihimus salatu wassalam, amincin Allah ya tabbata gare su, alkazibu, ƙarya, wal khiyanatu, da ha'inci, wa kitmanu ma ursilu bihi lil khalqi, da ɓoye abin da aka aiko su da shi zuwa ga halittu. Wannan ya koru. Babu wani manzo daga cikin manzannin Allah wanda wai yake maƙaryaci, wai ya faɗi abin da ba haka ba, ba zai yiwu ba. Ai karda don ƙaryan ma Annabi ya ce manzo baya yi. Mun karanta ran nan lokacin da za su yi hijira, sun fito daga cikin garu Saur, Annabi ya ce wa Sayyidina Abubakar, to kai ne za ka dinga magana a madadinmu daga nan har sai mun isa Madina. Saboda me? Ya ce saboda Annabi baya ƙarya kuma baya karda don ƙarya, ko magana mai harshen damu wanda za ta iya ɗaukan kaza ko kaza, shi ba baya yi. Shi manzo zai yi magana zai tafi kai tsaye ne, saboda ba zai kardaji ƙarya ba, ballantana kuma ita ƙaryan da kanta. Annabi baya yi, manzo baya yi. Ha'inci da ɓoye saƙo manzo baya yi. Shi ne muka faɗa a baya, da a ce akwai abin da Annabi zai ɓoye, to wancan labarin cikin Suratu Ahzab, amma wannan bai faru ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya ce ya faɗa ya faɗa, ya isar da saƙo. Aljaizu fi haƙƙin rusuli alaihi salatu wassalam, abin da yake ja'izi shine halal, yinsa ko barinsa, yiwuwansa a ce ya faru ko kuma bai faru ba, shine ja'izi cikin haƙƙin manzanni. Wa yajuzu fi haqqihim al'aradul bashariyatu, wato abubuwa da ke bujiro wa ɗan adam a matsayinsa na mutum, to ya halatta ya bujirarwa manzo. A matsayinka na mutum, abin da zai iya samun ka a matsayinka na mutum, to zai iya samun manzo daga cikin manzannin Allah. Allati la tuaddi ila naqsin fi maratibihimul aliyya, abin da ba zai zama nakasa ne cikin martabarsu wacce take maɗaukakiya ba, to zai iya samun manzo. Kamar me? Kalmardi, kamar rashin lafiya. Mu yanzu muna yin rashin lafiya, to ba wai wani abu ba ne korarre akan manzo a ce shi ma ya yi rashin lafiya. Kamar yadda sauran mutane suke yin rashin lafiya, to manzanni su ma za su iya yin rashin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rashin lafiya, ya yi jinya a cikin rayuwarsa, ya yi rashin lafiya, rashin lafiya ya yi ya warke, ya warke. Lokacin da rasuwa ta zo ma ya yi jinya na ajali. Da haka rashin lafiya a wajen manzo ba wai tawaya ba ne, zai iya yi kamar yadda za ka yi rashin lafiya. Kai, rashin lafiyan annaba da manzanni ma ya fi tsanani a kan namu mu waɗanda muke ba manzanni ba, ba annaba ba. Domin me? Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da lafiya, sai wani sahabi ya zo wajen shi, sai ya ce mishi, kai ya Rasulallah, kana fama da rashin lafiyar nan. Sai ya ce, eh, ai ina fama, ai ni in zan yi rashin lafiya ina yin rashin lafiya ne ninki biyu. In za a ɗauro maka zazzaɓi mai zafi, to in ni ne zan yi zazzaɓin, ni sai an ninka mun zazzaɓin riɓi biyu. Sai sahabin ya ce, a ashe kai za ka samu lada biyu kenan. Sai Annabi ya ce, zalika kazalik, yanda ka faɗan haka ne. Shi manzo zai yi rashin lafiya, to zazzaɓinsa zai nunku ne akan na sahabbai, ba akan namu ba. Saboda me? Allah zai maka jarabawa yana maka gwargwadon girman imaninka ne. Idan za ka yi zazzaɓi, to zazzaɓinka gwargwadon girman imaninka ne. Idan imaninka na da ƙarfi sosai, to zafin zazzaɓinka ya fi na wanda imaninsa kuma bai kai naka ba. To haka abin yake hawa. Kaga kenan mu yanzu zazzaɓin da za mu yi, ba za mu ce ruɓinsa biyu ne shine na Annabi ba. A'a, na sahabbai wanda suke tare da shi shine ya faɗa, ya ce irin zazzaɓinku ni in zan yi riɓi biyu Allah zai mu. Amma kaga irin zazzaɓinmu mu wanda imanin namu ba mu san ma ya kai half percent ma ba mu sani ba, ko imanin namu ya kai ba mu sani ba.
To kaga sai an ninninka, an ninninka tukuna, sannan annabi zai yi irin wannan zazzaɓin. Don haka rashin lafiya a wajen annabawa ba wai korarren abu ba ne. Annabawa da yawa sun yi rashin lafiya, har labari ma ya zo daga cikin manzanni akwai wanda labarin rashin lafiyansa ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa Ayyuba iznada rabbahu anni masanniya durru wa anta arhamur rahim. Ko fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahu ma'ahum rahmatan minna. Kaga Annabi Ayuba yayi rashin lafiya mai tsanani wanda ta kai ga har Allah maɗaukin sarki yana bayanin irin rashin lafiyansa a cikin Alƙur'ani mai girma. Na haka manzanni za su iya yin rashin lafiya kenan. Wal akli wa shurbi, manzanni za su iya cin abinci, za su iya shan abin sha. Ba za a ce wai saboda shi manzo ne sai ya zauna baya ci baya sha ba. A'a, ai mutum ne. Duk da cewa a matsayi irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cin da shan shi a wurinsa ba wai dole ne kamar yadda yake dole a wurinmu ba, amma kuma zai ci zai sha, yana ci yana sha. Duk da cewa yanayin cinsa da shan shi, mu gane yanayin ci da sha na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yanayin ci da shan mu ba ne, saboda mu ba zai yi mu rayu ba ci ba sha ba, amma shi zai iya rayuwa ko ba ci ko ba sha. Mun gane? To amma duk da haka yana ci yana sha. Saboda me? Su kafirai a tunaninsu bai kamata a ce annabi ya ci abinci ba, bai kamata a ce in manzo ne ya sha abin sha ba. Allah ya ce a'a, ai mutum ne shi, ba mala'ika ba ne. Mala'iku ne ba sa ci ba sa sha, amma mutum yana ci yana sha. To shi yasa nan aka ce da abin daga cikin abin da yake ja'izi akan annabawa shine za su yi rashin lafiya, za su ci, za su sha, wa dukhulil aswaqi, za su shiga kasuwa su je su nemo abin rayuwa. Annabi zai iya yin kasuwanci, ba nakasa ba ne, ba wai wani abu ba ne. Saboda su kafirai a tunaninsu idan manzo ne, me yasa zai dinga zuwa kasuwa? Me yasa kawai tunda manzo ne na Allah, Allah ba zai ta turo mishi kawai dukiya ya ci a awuf ba? A'a, Allah ya ƙyale su su yi sana'a, su je kasuwa, su saya su sayar, an yadda musu da wannan. Wal qatli, za a iya kashe annabi. Ba zai yiwu a ce wai me yasa annabi ya mutu ba, yaya yana manzo na Allah kuma za a kashe shi? Ba komai ba ne, za a iya kashe shi, za a iya kashe shi, ba wai wani abu ba ne, domin an kashe wasu annabawan. Annabi Zakariya kashe shi akai, Annabi Yahaya kashe shi akai. Da haka dan an kashe annabi ba za a ce wannan ba zai zama alama na cewa ai ba annabin Allah ba ne. Da annabin Allah ne to ai yaya za a kashe shi? A ba zai ba komai wannan. In Allah ya rubuto min cewa hanyar tafiyar shi lahira shine wasu kafirai su kashe shi, to sai su kashe shi, babu damuwa wannan. Sannan wajarhi, za a iya jiwa annabi ciwo. Ba za a ce a yaya ya da annabin Allah ne ya da ba a ji mai ciwo ba. A'a, ba haka ba ne. Ko annabin Allah ne za a iya ji mai ciwo. Wani malaminmu ya taɓa ba mu labari, wai wani yana so ya soki manzantaka ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai yana ba da labarin yaƙin Uhudu, saboda an ce a yaƙin Uhudu an soki annabi, an bugi kwalkwalinsa har sai da tsinin kwalkwalin ya nutse a kumatunsa, an karya wa annabi haƙori, an tura shi a rami, an yi menene abubuwa da duk na yaƙin Uhudun nan. Sai yana cewa to me yasa inda Annabi Muhammadu annabin Allah ne, me yasa Allah ya bar shi aka jijji mishi ciwo a yaƙin Uhudu? Wai shi wannan shine sai musulmin ya ce lokacin da ake jiwa annabi ciwo a yaƙin Uhudu, shi annabin bai gaya wa Allah ba? Me yasa bai gaya wa Allah, Allah ya taimake shi ba? Sai musulmin ya ce a ya gaya mishi, ce ai ya gaya wa Allah. Sai kafirin ya ce to da ya gaya wa Allah, mai Allah ya ce? Sai musulmin ya ce ai da annabi ya gaya wa Allah, ya ce ya Ubangiji, ga kafiran nan suna ta duka na, sun karya mun haƙuri, sun yi waye. Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammadu, ya ce ka yi haƙuri, Ɗana ma da aka zo kashe shi ban iya taimakon shi ba, ballantana kai. Ban san ko an gane inda ya sa gaba. Mun gane? Ah, to ka san shi wawa, ka gane? Ka ba shi abunsa a wawancensa, to sai ku tafi me? Sai ku tafi daidai. Amma ka zo yi wa wawa magana ka mishi na hankali, ba zai gane ba. Ko kuma ka ce bari ka je ka kawo nassi, wahala za ka sha, tunda shi ba shi da hankali. Ko shi a matafiyarsa ɗan Allah ma ai kashe shi aka yi. To yaya shi ɗan Allah da aka zo kashe shi, yaya bai gaya wa Allah, Allah ya taimake shi ba? Ko sai wanda ba ɗan Allah ba, dan annabi ba ɗan Allah ba ne. Ko da ya gaya mishi haka sai ya gano, a ashe ni rudu fa nake yi ba. Sai ya gane rudunsa. Haka ake yi. Kaga usulubin annabawa kenan. Annabi Ibrahim da ya yi wa wancan wa'azi, ya ce mishi, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, qala ana uhyi wa umit. Sai ce, a ai ni ma ina raya ina kashewa. Sai ya kira mutum biyu, sai ya kashe ɗaya, sai ya ce wa ɗayan ya tafi, sai ya ce kaga wannan na kashe shi, wannan na raya shi. Malaman tafsiri suka ce falamma ra'ahu gabiyan, yayin da Annabi Ibrahim ya lura wannan wawa ne, wawa ne ba shi da hankali, sai ya ce to bari in mishi magana na hankali ba na ilimi ba. Sai ya ce fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghrib. Sai gaskiya kam gashi ka kashe wannan ka raya wannan, to amma ni Ubangiji na ba da nace abota ta mishi shine wanda yake bullo da rana kullun ta gabas, kai ina so ka fito da taka ta yamma. Fa buhita allazi kafar, kawai sai ya rude, sai ya gagara. To wannan kenan. Dan haka a ce annabi ya ci abinci, annabi ya sha abin sha, annabi ya shiga kasuwa, an kashe annabin Allah, an jiwa annabin Allah ciwo, wannan ba komai ba ne. Wata zuwij da aure, annabin Allah yana aure. Dan ya yi aure wannan bai zama alama na tawaya wai shi a gare shi ba. Saboda me? Akwai wanda su ba su san Allah ba, ba su san darajar annabawa ba. Wai aure da annabi ya yi wannan wai shine wai dalili da suke ɗauka, wai suna ƙoƙarin sukan daraja da matsayi irin tashi. Wai ya auri mata tara. To ma mai mata 100 fa? Ko a annaba ba mai mata 100? Akwai. Sannan abun za ka kalle shi ka dubi dalilinsa da asalinsa. Duka aure da manzan Allah, annabi bai taɓa auren budurwa ba sai guda ɗaya, ita ce Nana Aisha. Amma duk matan da ya auren nan zawarawa ne, majority ma duk tsofaffi ne ma, shekarunsu ya riga ya me. Da haka ka samu malaman tarihi a baka sababi da dalilai da yasa annabi ya auri mata tara, kowane guda ɗaya za ka gani cewa babu wani aure guda ɗaya da ya yi saboda sha'awa irin na jinsi, sai saboda wata hikima na al'umma ya sa annabi ya yi wannan auren. To babu wani damuwa, annabawan Allah su yi aure ba komai ba ne. Wannan shine cika ma na mutuntaka. Yanzu aka ce annabi bai yi aure ba, to ai yana so ya zama kamar mala'ika kenan, saboda mala'iku su ne ba sa aure, ba maza ba mata a cikinsu, ba sa aure. To shi kuma ba mala'ika ba ne, in bai yi aure ba a wani gida za ka saka shi kenan? Dole ya aure saboda ya zama yana nan a cikin gidan mutane. Annabi mutum ne ba mala'ika ba, ba aljani ba ne, mutum ne shi, bashar, innama ana bashar, ni mutum ne. Kar ka ɗauka cewa annabi mala'ika ne. Shi yasa abubuwan da ɗan adam zai yi, Allah ya ce annabawa su yi, su ci, su sha, su je kasuwa, su yi aure, a ji musu ciwo, in dalili ya yi mama a kashe su. To shine sai malam zai kawo mana ayoyi da za su tabbatar da waɗannan abubuwan da aka faɗa ja'izi ne daga cikin haƙƙi irin na annabawa da manzanni. Qala Allahu ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa ma arsalna qablaka minal mursalina, ba mu aiko da manzanni kafin aiko ka ba, illa innahum la yakuluna ta'ama, face suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna zuwa kasuwa. Annabawa suna zuwa kasuwa su je su saya, su sayar, su sayo. Laqad akhadna misaqa bani Isra'ila, Allah ya ce hakika mun riki alƙawarin bani Isra'ila, wa arsalna ilaihim rusula, Kuma mun aika musu da manzanni, kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa anfusuhum, duk lokacin da manzo ya zo musu da abin da su zuciyarsu ba haka take so ba, fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Wasu manzannin sai su ƙaryata su, wasu manzannin kuma sai su kashe su. Wannan ɗabi'a na Yahudu kenan. Shi yasa a nan wajibi ne mu yi wa kanmu wa'azi. Kar ka taɓa ka ce wai in mutum zai wa'azi wai sai dai ya faɗi abin da kai ranka yake so. In kai haka za ka ɓata, taɓewa za ka yi. Bayan da za a yi ka zo wajen wa'azi ka ce wai sai abin da ranka yake so shine za a faɗa. A to an kai haka, shi ma mai wa'azin baka mishi adalci ba, domin ba lalle ne shi wanda yake wa'azin wai duk abin da yake faɗa wai shi ma haka wai abin da yake so a ransa kenan. Ba zai zama haka ba. Wani lokaci za ka zo kana karanta littafi ko ƙur'ani ko hadisi ko fiƙihu, sai a zo kan wani hukuncin da kai ma a zuciyanka ba haka kake so ba. Ƙila kai ma wani laifi ake faɗa, kai ma kana cikin laifin. Ai ba za ka zo ka ce wai tun da kana yin wannan laifin an zo bari ka tsallake ba. A za ka ta faɗa ne, ba wanda ya san sirrinka ai sai Allah. Yanzu za mu iya muna karatun nan a zo kan laifina, amma ba za ka san an zo kan laifina. Zan dinga jinjina wannan ba kyau kaza haram kaza, amma ni na san ina me, ni na san ina yi tsakanina da waye? Tsakanina da Allah. To idan ban ki faɗan nawa ba, ya za a zo kan naka ki faɗa? Ai an zo kan naka, yanda na jinjina nawa kai ma haka zan jinjina naka, kuma ni ban san kana yi ba. Akwai masallacinmu na menene bulbula, wata ran mun yi wani wa'azi, amma wa'azin akan mata ne. Shikenan da aka yi wa'azin muka yi akan mata, to irin su Malam Ibrahim masu tuttura wannan suka tura. Akwai wata ɗalibata kawai sai tana group, kawai sai ta ji wa'azi, kawai sai na ji waya, sai na ji waya kiririn, kawai na ɗau, ai na san da ni kake yi kaza kaza kaza. Wai ta san da ita. Na ce a ya nai na san da ya ni ban san kina ina, ya nai na san laifinki. Na ce mata ƙaryanki wallahi baki san yi wa'azi saboda ke ba, ni na ruwa da ke, ga abu a cikin littafi. Tana masifa a waya wai ta san da ita nake yi. Ni ma na mata masifa a waya, na ce ƙaryanki wallahi kim na fi ƙarfin yi wa'azi saboda ke. Shikenan to da na yi mata masifa ni ma shikenan, kuma ba ta fasa zuwa makarantar da nake koyarwa ba. Da ta zo ita ce, malam na gode. Na ce ya aka yi? Na ce ta ce wallahi da na hauka da masifa kai ma ka hauni, sai na yadda cewa ashe da gaske ba da ni kai. Na ce ya rage naki, ni ba zan fasa wa. Yaya nai na san kina yin wannan laifin, me haɗan da ke har zan san kina wannan laifin har in je in yi wa'azi saboda ke? Wai ita ai kawai da ake wannan magana, duk abin da ake faɗa kawai sai ta ji kawai gaba ɗaya kawai da ita ake. Ce ba da ke ake ba, littafi ne ya faɗa, Allah da manzo Allah su ne suka faɗa. Shi kuma Allah ba wanda bai san sirrinsa ba, don haka komai Allah ya riga ya shimfiɗa shi. Don haka ana yi yau a zo laifin wane, gobe a zo na wane, jibi a zo na wane, gata sai a zo na kan shi mai wa'azin shi ma da kansa. Abin da ake so kawai in ka ji irin naka sai ka yi ƙoƙari sai ka gyara, shi kenan magana ta ƙare. To shi ne aka ce su Yahudawa ɗabi'arsu shi ne in dai ka zo musu da wa'azi ba abin da su suke so ba, to a cikin biyu za su yi maka ɗaya, ko dai su ƙaryata ka su ce ƙarya kake yi, ko kuma su kashe ka. To shi ne a nan na ja hankalinmu na ce mu kar mu zama haka. Wannan ɗabi'a ne na maƙiya Allah. Su in za a yi wa'azi sai dai a faɗi abin da ransu yake so. Idan wa'azi ya zama sai dai a gaya maka abin da kake so, to ai bai zama wa'azi ba. Za zo ana shafanka da mai, ana lallaba ka, ana shafanka. La, ba haka ba ne. In an zo wajen laifi kamar yadda Allah ya faɗa, a faɗa. Abin da ba a so kawai dan na san wane yana laifi kaza in zo na faɗa ko kuma har in kira sunan shi, to wannan haramun ne, ba a yadda ba. Yanda Qur'ani ya haɗa ya faɗa, sai ka haɗa sai ka faɗa. In Allah ya shirye shi ya ji faɗan Allah da manzo, To sai ya ƙoƙari sai ya gyara abin da yake yi mara kyau. Shi kenan an ci, shi mai wa'azi ya ci riba, kai ma mai shauraro kai ma ka ci riba. Wala yakunu rasulu majnunan, manzo ba zai taɓa zama mahaukaci ba, kamar yanda su kafirai suke jifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wai yana da taka. A'a, Allah maɗaukin sarki ma a cikin Alƙur'ani ya ƙaryata su, ya ce wa ma sahibukum bi majnun, ai mutumin naku ba shi da taka kamar yadda ku kuke faɗa. Wala majzuman, ba zai zama kuturu ba, wala a'ama ko makaho, wala ashalla, ba zai zama shanyayye ba, annabi ya zama mai shanyayyen gaba. Wa kullu sifatin dani'atin, duk wata siffa wacce take kaskancacciya, to manzo ba zai zama ya siffanti da ita ba, li annaha naqaisun, domin me? Wannan tawaya ne. To wannan kenan. A shafi na 15 malam ya kawo magana akan wato ayoyi ne da suke magana akan tashin kiyama. To amma asalin maganan tashin kiyaman kuma yana can ƙasan shafin. Na haka waɗannan ayoyi na tashin kiyama ne za mu ba su, sai mun zo kan magana akan al'imanu bil yawmil akhiri sai mu karanta waɗannan ayoyi. A wajen bugu ne aka yi taƙadimi da ta'akhiri. Da haka yanzu kai tsaye sai mu je al'imanu bil qadari, imani da ƙaddara. Yadda da ƙaddara shine ka yadda da abin da ya same ka, mai kyau ko mara kyau, ka yadda daga Allah. In mai kyau ya same ka daga Allah, sai ka yi godiya. In wani abu mara kyau a bisa zahiri, ma'anan a bisa zahiri, domin wani abu zai iya samun ka a zahiri ba kyau, amma fa a asalinsa, a haƙiƙanin shawurin Allah mai kyau ne. Shi yasa ma ba a cika so ka yi baƙin ciki don wani abu mara daɗi ka ya same ka ba, domin Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa ɗora wa bawa abu mara kyau da zai cutar da shi haka ba hikima ba, ba zai yiwu ba. In ka ga masifa ya faɗo maka, to masifan alheri ne, ko ka sani ko ba ka sani ba. Idan masifa ta same ka, za ta iya zama Allah ya ɗoro maka wannan masifan ne saboda kankaran zunubi. Allah baya so ka je lahira ya kama ka da azaba, to bari ya yi maka azabanka a duniya, sai ya ɗora ma masifa, ko dai rashin lafiya, ko talauci, ko wata damuwa, ko ya sa maka yaro mara ji, ko ya haɗa ka da wata fitinanniyar mata wanda za in isha sai ka ji kaman ka kwana a cikin masallacin nan, baka so ka je gida saboda masifanta, kana cikin damuwa, kuma ba zai yiwu ka sake ta ba. Saboda me? Akwai obstacle, abubuwa da yawa. ‘Ya'yanku takwas, ga ƙananan yara, ko babu ka tara su, ba ka da wanda za ka ɗibi yaran nan ka kai a lura da su. Ita ma iyayenta sun rasu, in ka sake ta ina ta ɗibi ‘ya'ya? Kai ba inda za ka kai, ga ta masifaffiya. Sai ka yi haƙuri. Wannan damuwa da kake ciki akwai hikima a ciki. Wataƙil akwai wani abu da Allah yake so ya maka a lahira, to amma bari ya kankare maka shi a duniyan nan. Shi yasa shi musulmi ba wani abu da zai same shi wai ya zama wai shi a wurin shi asara ne, ko mai kyau ko mara kyau. Shi yasa ake so mutum ya yadda, ka yadda da kaddara cewa duk daga Allah ne. In ka ga mai kyau ya same ka daga Allah ne, ka yi godiya, sai ya ƙara maka. In ka ga wani abu mara kyau a bisa zahiri ya same ka, to sai ka yi haƙuri, ka runguma, ka karɓa hannu bibbiyu, baka san menene Allah yake nufi da kai ba. So da yawa wani alherin baya zuwa sai ta hanyar jarabawa mara daɗi. Mun sha a wa'azi ko tunatarwa sai a faɗi labarin Salmanul Farisi. Salmanul Farisi shi iya ya taso a gidan bautan wuta ne, wuta ake bautatawa a garinsu, gidansu ma bautan wuta ake. Babansa shi ma shine mai kunna wutan da ake bautan. To amma fa shi zuciyarsa bata kwanta ba. Da hakan zai wuce wajen zuwa bautan wuta sai ya haɗu, sai ga wani mutum wanda yake bauta akan addini irin na Nasara, sai ya zauna wajen shi, sai ya dinga jin labarin wannan addini, sai ga kai wannan addini ya fi namu na bautan wutan nan. Shikenan sai ya gaya wa mutumin, sai suka shirya, ya ce Inda asalin addinin yake yana ƙasan Sham ne. Don haka ya ce mishi, in an samu wanda za su je can, kamun magana, ni zan gudu in bi su. Haka aka yi, aka samu masu tafiya ƙasan Sham, aka gaya wa Salman Farisi, ya bi su. Da ya tafi can, aka gaya mishi wanda zai je wani fada tsawon lokaci. Bayan fadan ya mutu, ya mishi wasici, ya ce, in na mutu ka je wajen wani. Ya je wajen wanan, shi ma mutuwa ta zo mishi, ya ce, in na mutu ka je wajen wani. Shi ma mutuwa ta zo, ya ce, in na mutu ka je wajen wani. Sai da ya zauna a wajen fada-fada bautan addinin Nasara har guda huɗu. Na hudun da zai mutu, sai tambaye shi, ya ce, yanzu ka mutu, wajen wa za ka mun wasici in je? Sai ce, ai yanzu a duniya ba sauran wani malamin addinin Kirista da yake riƙe da addinin na gaskiya kamar yadda Annabi Isa ya zo da shi, babu, daga kaina mun ƙare. Dama mu huɗu ne, ni ne na ƙarshe. Sai ce, to da me za ka mun wasici? Ya ce, na ma wasici, in na mutu, in ka samu hali ka tafi ƙasar Larabawa, akwai wani gari mai yawan dabinai, ka je wannan garin ka zauna a wannan garin, annabin ƙarshe zai zo. In ka zauna a garin, in ya zo ka yi imani da shi. Shikenan, da ya mutu, shikenan sai ya ba da sanarwa, ya ce in an samu labarin wanda za su tafi ƙasar Larabawa fatake, a mishi magana, zai bi su. Sai ya shiga sana'a, ya sayi shanu guda biyu, yana ta kiwo. Ya ce in ya samu wanda za su tafi, zai sai da shanun nan ya ba wanda za su tafi, saboda ya zama shi ne ya biya su kenan, shi kuma ya bi su, ya shiga cikin ayarinsu har zuwa ƙasar Larabawa. Ana nan wata ran sai ga Larabawa fatake, 'yan kasuwa sun zo za su wuce zuwa ƙasar Larabawa. Ya je musu magana, suka ce sun amince. Ya ɗebo shanu guda biyu, ya ce, gashi zan biya ku da waɗannan shanu, amma ni abin da nake so in shiga cikin ku kawai mu tafi, in an isa ƙasar Larabawa, gari mai yawan dabine, ku ajiye ni a wajen ku tafi. Suka ce mun yadda. Suka karɓi shanu suka sayar, suka zuba kuɗi a cikin jakarsu. Ya shiga cikin ayari, suka kama hanya za su tafi. Suna cikin tafiya, sun bar garin da suka taho, ba su je ƙasar Larabawan ba. Da suka iso hanya kawai sai suka ɗaure shi, sai suka kai shi kasuwa, suka ce ai bawanmu ne. Sai suka sai da shi a matsayin bawa. Shi ya bar can inda ya sani, kuma ba a kai shi inda yake so ba. Wannan masifa ce ko ba masifa ba ce? Kuma yanzu ya zama bawa kawai. Shi kenan, wanda ya saye shi kawai ya sa shi a cikin gona, yana ta aikin noma. Kaga ya shiga masifa. To shi Allah Maɗaukakin Sarki idan yana so ya maka wata baiwa, to sai ya jarabce ka da wata masifar. Amma masifar shi a wurin Allah ita ce sanadin da za ka cimma burinka. Shi yasa ba a cika so wai dan Allah ya maka wata jarabawa shikenan sai ka fita a hayyacinka, ka fita a cikin hayyacinka, ka ruɗe. Wani ma saboda masifar da ya shiga ta jarabawa, ba mamaki jarabawan hanya ce ta saduwa da wata rahama ta Ubangiji, shi kuma sai ya ruɗe har ya sauka daga kan hanyar Allah. Kaga shi kenan sai ya biyu babu. Salman Farisi yana can yana ta aiki a gona. To wannan da ya saye shi ba Yahude ne ya saye shi. To shi wannan ba Yahudan yana da ɗan uwa ba Yahude a Madina ta Manzan Allah, ɗan uwansa ne. Iza arada Allahu amran hayya lahu sababa. Allah yana son wani al'amari sai ya samar wa abin dalili. Idan Allah zai samar wa abu dalili, to dalilin ba lalle ne ya zama mai kyau ba, dalilin zai iya zama mara kyau ne. Yanzu Allah yana so ya baka miliyan 10 ko, to sai 120,000 ɗinka sai su faɗi, iya abin da ka mallaka kenan, ko kuma ɓarawo ya sace, hankalinka ya tashi. To amma dalili ne na za ka samu miliyan 10, amma Allah yana so ya gaya za ka yi tukuna, sannan sai ya shigar maka da hanya yadda za ka samu abin da kai kake so. Shi yasa kar wani abu mara kyau ya same ka sai ka ɗimauce. Malamai masana Allah suna cewa idza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyana indi ma yasuru wa ma yahzun. In dai kaddara daga wurin Allah ne, to da me sa dariya da me sa kuka duk abu ɗaya ne, duk ɗaya ne. Matarka ta haihu, ana suna, ɗanka ya mutu, wayyo Allah kaza, duk ɗaya ne. Da mutuwan da haihuwan abu ɗaya ne. Saboda me?
Wa yake sa aihu? Wa yake sa a mutu? Duka Allah ne, duk ɗaya ne. Yanzu ka je gida ka ce matarka ta haihu, da safe an ce yaro ya mutu, abu ɗaya ne, duk ɗaya ne. Kar ka bambanta. Ba an ce kar ka yi baƙin ciki ba ne, a'a, kar mara kyau ya same ka ka sauka daga kan hanyar Allah. Kamar yadda mai kyau ya same ka ka tsaya akan turban Ubangiji, to mara kyau ya same ka ka tsaya akan turban Ubangijin, domin da mara kyan da mai kyan duk Allah ne yake yi. To shi ne fa shi Salman Farisi yana wajen wancan Bayahudan. Shi wancan Bayahudan da yake Madina, rannan kawai sai ya ce kai, bari ya tafi zumunci a can wajen ɗan uwan shi Bayahude da yake wancan garin. Sai je zumunci, da suka gaisa sai ga Salmanul Farisi saurayi mai cikakken ƙarfi. Sai ya ce wa ɗan uwansa Bayahude, ya ce kai, wannan fa? Ya ce bawa na ne, sayan shi nai. Sai ya ce amma wannan bawa naka da za a sa shi a gonan dabino da an samu amfani. Sai ya ce ko kana so ne? Ya ce ina so in za ka sayar min. Sai ya ce to sayi man. Sai suka yi ciniki, kawai sai ya saye shi. Da ya ɗauke shi daga nan bai tsaya ko ina da shi sai Madina ta Annabi Muhammad. Kaga shi ya fito yana so ya je ko, amma bai je ba. Amma yanzu gashi Allah ya ɗauke shi ya me ya kai shi. Shi yasa ka miƙa Allah lamarinka, ta inda Allah zai je biya maka bukatunka, ba wai ma ta inda kai kake tunani ba ne ba, ba ta inda kake tunani ba ne. Za ga kana ta addu'a Allah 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 Allah, ko kai abin da kake hange daban, to Allah sai maka ba ta inda ma kake zaton ba. Da ya zo Madina yana ta aiki a gonar dabino, yana ta yi, kuma abin da ya fito nema yana cikin zuciyan shi, bai taɓa gaya wa kowa ba. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka, sai lokacin hijira yayi, annabi sai hijira daga Makka sai Madina. To kamar yadda muka sani a tarihin hijira, annabi da ya zo ya zauna a Quba sai da ya kwana 3. Quba a lokacin wani ɗan ƙauye ne a bayan garin Madina, amma yanzu in ka je Quba ta riga ta shiga cikin garin Madina, gari ya riga ya faɗaɗa. To shikenan annabi yana Quba sai mutane suna ta zuwa, mutane suna ta zuwa. Sai wani Bayahude shi ma sai ya je ya ga yanda Larabawa suke ta zuwa, an kewaye manzan Allah. Sai ya zo wajen wannan Bayahudan mai gidan Salmanul Farisi. Lokacin Salmanul Farisi yana saman bishiyar dabino yana aiki, shi kuma yana zaune a ƙarƙashin bishiya yana shan inuwa. Sai ji wani abokin mai gidansa ya zo yana cewa, kaga abin da mutanen nan suke yi ko? Ya ce me? Ce Laraba nan mana, ga su can a Quba sun je sun kewaye wannan mutumin, wai wanda suke ce wai annabin Allah ne. Sai ce amma dai ba mutumin Makan nan da ake faɗa ba. Ya ce shi mana. Kawai sai a kunnen Salmanul Farisi, kawai sai ya duro daga bishiyan dabino, sai zo ya ce wa mutum me kace? Sai mai gidan shi ya mare shi, ya ce da kai ake, ka tafi ka je ka yi aikinka. To amma dai ya riga ya ji abin da aka faɗa, sai ya ce bari ya je. To dama wancan mai gidan nasa malaminsa na addinin Nasara ya ba shi alamomi guda uku. Ya ce annabin ƙarshen zamani yana da sifofi guda uku: baya cin sadaka amma yana cin kyauta, kuma akwai tambarin annabta a kafaɗansa nan. Ya ce in ka ga wannan abu ukun to annabin ƙarshen zamani ke. Da ya sauka ya gama aiki sai je ya samu wasu dabinai masu kyau ya zaɓa, bai tsaya ko ina ba sai Quba. Yana zuwa ya je ya samu manzan Allah a tsakiyar sahabbai, sai ya shiga ya ce bawan Allah, na ji labari an ce kai baƙo ne da ‘yan mutanenka da ka zo, shi na ce bari kawo muku sadakan dabino gashi. Annabi ko karɓa bai ba, sai ce ku karɓa, ni ba na cin sadaka. Sai Salman Farisi aka ya zo shi ya ce eh, ya ce to fa yawan, ya ce to ya zo wajen ke, ya ce ba komai. Sai koma gida. Washe gari sai je zake ɗebo dabino mai kyau ya zaɓa, sai zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rasu, ya ce bawan Allah, an ce kai baƙo ne, an ce ka zo, shine na kawo dabino, na ce bari in kawo maka kyauta, ga kyauta. Yana cewa ga kyauta, sai annabi ya karɓa a gaban shi, sai ya ɗau guda ɗaya sai haka.
Sai ya ce, tofa, ya ce, ina ganin fa haƙata za ta cimma ruwa ba. Ku tunanin ya baro garinsu ba, ya bar iyayen shi, ya bar kowa nashi. To yaya zai ya ga tambarin annabta, kuma annabi ya riga ya lulluɓu da mayafi? To ya rasa yanda zai, shi bai tafi ba, shi bai tambaya ba, amma yana ta kewaye kewaye, ya zaga nan, ya zago nan, ya zaga nan. Allah ya ce wa Jibrilu, ka gaya wa masoyinmu wannan mai kewaye kewayen yana so ya ga tambarin annabta ne, a nuna mishi. Sai malaka Jibril ya gaya mishi, ce wannan mai ta kewaye kewayen fa wai yana so ya ga tambarin annabta ne, Allah ya ce a nuna mishi. To mayafin da take haka, sai annabi ya dan sauke haka, ya kawai sai ya hango tambarin annabta. Da ya je rungumi kafan manzan Allah mala, yana tsotsewa mala, yana tsotso, yana kuka. Saboda me? Duk abin da ya gama yin nan, to ƙarshe dai Allah ya biya mishi buƙatarsa, abin da yake so ya samu. To abin da nake so a nan shine wancan sayar da shi da aka yi ƙaddara ne mara kyau, ƙaddara ne mara daɗi. To amma ya zama mishi sanadiyan ƙaddara wanda yake mai daɗi. To a nan karatun yake inda mu kuma za mu ɗauka, domin ai muna raye, ƙila ka gani a baya ko kuma nan gaba za ka gani wani abu mara kyau zai iya samun ka. To kar ka sauka daga imaninka da Allah maɗaukin sarki. Baka san me yasa Allah ya jarabce ka da wannan jarabawan ba. Ƙila wani dalili ne da Allah maɗaukin sarki yake so ya maka wani baiwa ko wani abu mai kyau, amma sanadiyan samun wancan mai kyau ɗin shine wannan mara kyan ya same ka. Wannan shine Allah maɗaukin sarki a cikin Ƙur'ani yana cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika ala Allahi yasir likai la tasau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Ba wani abu da zai same ka na masifa ya baje duniya, ko kai kaɗai kawai abun zai same ka, face yana nan a cikin littafi, Allah maɗaukin sarki ya rubuta shi. Me yasa? Saboda kar ka yi alfahari bisa wani abu da ka nema ka samu, sannan kar ka yi baƙin ciki in ka rasa. Saboda me? In ka nema baka samu ba, dama tuntuni ba naka ba ne. Wa ma asabaka lam yakun li yukhta'aka wa ma akhtaka lam yakun li yusibaka. Duk abin da ka samu dama ba za ka taɓa rasa ba, abin da ka rasa dama ba za ka taɓa samu ba. To me abin bakin ciki a ciki? In an samu kuma me abin alfahari? Idan yanzu ka nema ka samu, ba kai saka mun alfahari da ni ban samu ba, domin ba rashin wayo na ne yasa ban samu ba, kamar yadda kai kuma ba wayonka ne yasa ka samu ba. A dama tintini Allah ya rubuta za ka samu, ni kuma Allah ya rubuta ba zan samu ba. Don haka dan na nema ban samu ba, ban da wani abun bakin ciki. Da nawa ne Allah ya zan samu, komin rashin wayo na wallahi sai na samu. Shi yasa sai ka ga wawa ya ci ya ƙoshi, mai ilimi ya kwana da yunwa. Ko ba yin haka? A yanzu ga professor yanzu musamman yanzu da ake yajin aikin nan, ko ba haka ba? Wallahi akwai profesosin da naira 50 ya fi ƙarfinsu. Professor 50 ya fi ƙarfinsa. Amma akwai wanda ko primary school bai je ba, kullum sai ba mutum sun fi 20, 30 kuɗin karyawa da na rana da na dare, ko primary bai je ba. Don haka ba wayo ne yake sa a samu ba, rashin wayo kuma ba ya sa a rasa. A'a, kome yana ƙarƙashin ƙaddaran Ubangiji ne. Don haka in mai kyau ya same ka, ka gode Allah. In mara kyau ya same ka, ka yi haƙuri, ka miƙa lamarin zuwa ga Allah, ka yadda cewa Allah maɗaukin sarki haka ya rubuta. Hadisi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa in mutum ya kai wata 4 a cikin mahaifiyarsa, za a aiko mala'ika sai a mishi umarni da kalmomi guda huɗu: bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi aw menene, aw shaqiyin aw sa'idin. Za a rubuta aikinka, arzikinka, menene, ajalinka, sannan kai dan wuta ko dan aljanna. Duka an riga an rubuta.
Da haka in ka zo duniya kawai za ka dinga tafiya a bisa abin da Allah ya riga ya tsara shi ne, kuma babu canji a ciki. To shine malam yake cewa al-imanu bil qadari wa huwa an yumina al mukallaf, baligi yayi imani bi qada'illahi wa qadarihi, hukuncin Allah da ƙaddararsa, wa hikimatihi, da hikimar Allah, wa mashi'atihi, da mashi'ar Allah, shine abin da Allah yake so. Abin da Allah yake so dole shine zai faru, ko haka kake so ko ba haka kake so ba, mashi'ar Allah ita ce take tabbata. Da haka in kaga abu ya tabbata a kanka, har ya tabbata, to haka Allah yake so. Shi yasa bai kamata ka yi baƙin ciki da tsarin Ubangiji ba, ko da ba haka kake so ba, in dai haka Allah yake so, shikenan. Sai ya ce wa annahu la yaqau shay'un fil wujudi, ba wani abu da zai faru a duniyan nan, hatta af'alul ibadi al-ikhtiyariyya, har ayyukanku na zaɓi, aikinka na zaɓi, abinda za ka yi a bisa zaɓin kanka, ba abinda yake na dole ba. Kamar cin abinci, aikinka ne wannan na zaɓi. In ka dama za ka ci, in ka ga dama za ka iya kwanciya abinka baka ci ba. To da cin da kwanciya ba baka ci ba, duk wanda kaga ka yi, to haka Allah ya rubuta. Mun gane Hausan kuwa? Akwai ayyukan bayi amma na zaɓi ne. Akwai ayyukan bayi wanda ba na zaɓi ba, kaman bacci, kaman fitsari, kaman bayan gida. Ayyukanmu ne amma fa ba na zaɓi ba ne, domin ba za ka ce wai sai ka zaɓa za ka yi bayan gida ba, ko ba ka ba? A'a, sai dai in Allah bai turo bayan gidan ba. In bayan gida ta zo kawai, ba magana wai ka ga daman ka je ka yi ba ne, dole ka sai ka je ka yi. Amma cin abinci, yanzu za a iya kawo abinci a nan, in ka ga dama ka sa hannu ka ci, in ka ga dama ka ce kai ba za ka ci ba. To ko da cin da rashin cin, duk wanda ga ka yi guda ɗaya a ciki, to mashi'ar Allah ce. Allah ne ya so ka ci, shi ya sa ka ci. Allah ne ya so ka bari, shi ya sa ka bari. In Allah ya so saɓanin abin da kai ka so ɗin, to na Allah shi ne zai faru. To kowannan ɗin ne ma. Wa yu'mina bi annahu ta'ala adlun fi qada'i, kuma kai imani cewa adali ne cikin hukuncinsa. Duk abin da Allah ya hukunta adalci, adalci. Ga mu a masallaci ko, in muka mutu a wannan tafarki aljanna za mu. Wasu kuma suna wani wuri ba masallacin ba, in suka mutu a wancan tafarkin kuma wuta za su. To Allahn da ya kawo mu nan, mu mutu a wannan tafarkin mu tafi aljanna, su mutu a wancan tafarkin su tafi wuta, adalci ne na Ubangiji, adalci ne. Dole ka yi imani a bisa wannan. Allah ya gama yin adalci. In ka shiga karatun tauhidi sosai, za ka fi gane wannan sosai. Amma ka kaman ƙwaƙwalwanka ba ta kama ba, to ka yi imani kawai, ka yi imani don zancen haka yake, babu gyara a ciki. Sai ya ce hakimun fi tasarrufihi, Allah mai hikima ne cikin tasarrufinsa, jujjuya al'amura, wa taqdirihi, da ƙaddaransa. Masha Allahu kana, abinda Allah ya so shi yake tabbata, wa ma lam yasha lam yakun, duk abinda Allah bai so ba, abun ba zai taɓa faruwa ba. Wa qala ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, mu kowane abu mun halicce shi ne da ƙaddara. Wa indahu mafatihul gaibi, mabuɗin gaibi yana ga Allah, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san mabuɗin gaibi sai Allah. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah shi ya san abin da ke tudu, shi ya san abin da ke cikin kogi. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, ganyen bishiya ba zai tsinko daga jikin bishiya ya faɗi ƙasa ba sai Allah ya san shi, sai Allah ya san ganyen, sai Allah ya san cewa lokacin faɗowansa ƙasa ya yi, sai Allah ya ba shi izini sannan zai tsinko ya faɗo ƙasa. Wala habbatin fi zulumatil ardi, ƙwaya a cikin duhun ƙasa ba zai motsi ba sai Allah ya san da shi kuma ya san zai yi motsin. Wala raɗabin wala yabisin, ko ɗanye ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face abin yana nan a cikin littafi mabayyani, Lauhul Mahfuz. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ba wani abu da za ku so abun kuma ya tabbata illa an yasha Allah, sai in Allah ya so. Ko da ka so abun ya tabbata, in Allah bai so ba, to abun kuma ba zai taɓa tabbata ba. Rabbul alamin, ubangijin talikai. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Allah baya canja wa mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canja wa kansu. Wa qala alayhi salatu wassalam, Mai tsira da aminci ya ce, li a'rabiyyin, wani balaraban ƙauye, atlaqa naqatahu bila qaidin. Wani balarabe ne ya zo kawai sai ya sake taguwarsa, bai mata tabaibayi ba. Sai Annabi ya ce, "A'qil wa tawakkal, ɗaure ta sannan ka yi tawakkali." Abin da ya sa malam ya kawo wannan a nan, abin da ya sa malam ya kawo nan, tunda an yi magana akan mashi'ar Allah da ƙaddarar Ubangiji. Afwan, bismillah. Na'am. Saboda kar wani ya yi wa ƙaddara mummunan fahimta. An ce komai sai Allah ya yadda, an ce komai sai Allah ya ƙaddara. To kai kuma sai ka sake abun haka, ka ƙi yin aikin da Ubangiji ya ɗora maka cewa ka yi. Kawai da ya zo yana da taguwa, kawai sai ya sake ta. Aya za ka sake ta haka, Allah na nan. A'a, ba haka ba ne. Da gaske Allah na nan, amma Allah ya sa wa kowane abu sababi. Idan kai, to sai Allah shi kuma sai maka. Ka yi sallah, sai Allah ya baka lada, sai kai ka aljanna. Ka je gidan giya, ka sha giyanka, ka mutu, Allah ya kai ka wuta. Sababi. Dan haka kar ka ce wai kai tunda Allah ne mai kaddara komai, shikenan kai za ka bar komai a kai, ba za ka yi komai ba, ba za ka yi aikin komai ba. Idan ka ce bari ka sake abinka, ka je yanzu ka zo da jakanka, a ce ka zo da wani ɗan purse ɗinka, akwai 100,000 a ciki, a inda ake ajiye takalmi sai ka je ka ajiye. Kai, ya Allah na nan ai. A Allah nan kana hauka ne? Ai wannan baka san Allah ba kenan. A'a, in ka san Allah, sanin Allah shi zai sa ka kai me? Ka ɗauko kuɗinka ka saka a cikin aljihu ka me? Yau wato Allah sai ya taimake ka. Kwanakin baya muna nan ƙofan Jama'atu, sai wani wai shi ɗan tauri ne, sai zo da wata zabtareriyar wuƙa. Sai yana ta mana wani bayani, ai meye kaza kaza, waye waye, in an rubuta kaza. Da ya rubuta abin ya ce, sai ya ce wai wane, Allah ji kan Malam Aminu Hussein, tare da shi muke. Shikenan sai ya rubuta abin, sai ya ce Malam Aminu ya hau. Sai Malam Aminu ya hau, sai ya zaro wuƙan a cikin aljihu. Sai ya riƙe hannun Malam Aminu. Wai tun da ya taka wannan abun, wai wuƙan ba zai ci ka ba. Da ya riƙe hannun Malam Aminu, sai Malam Aminu ya fusge hannunsa. Shi kenan. Sai ya ce, haba malam. To su biyu suke lokacin, ni kuma sai ga na fito. Ina wai yawwa malam, wai yawwa ya ganni. Shikenan sai zo sai ya fara mun bayani. Wai kaza, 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 me in dai aka, sai ya rubuta abun. Sai ya ce wai taka wannan. Ni ban san me ake ciki, wai in taka. Sai ya jawo na haka, sai na taka. Shikenan sai ya zaro wuƙa, wai shi zai, wai zai gwada mun a nan. Sai na haka na ce, a'a malam tsaya. Sai ya ce, kai malam wallahi ka bani mamaki. Na ce, mamaki me? A yanda na san ka, na zaci kana da tauhidi. Na zaci kana da tauhidi. Wai ya zaci na tauhidi, wai in yi haka, wai ya dadiza mun wannan wukan a nan. Saboda shi da ya haka, ya yi haka, ya haka, ba ta ci shi ba. Wai ya zaci na tauhidi. Sai na ce mishi, ai tauhidin ne ya sa na ƙi ai. Tunda kai kana ga wai rashin tauhidi ne na ƙi. Na ce, kai ne baka da tauhidi. Sai ce, saboda? Na ce, yawwa, Allah ya saka maka da alheri da baka yi musu ba ka tambaye ni. Shi Allah, ba ka shawa Allah alwashi. Ni ban yi musun cewa wai Akwai asirin da za a yi a yanka wuka haka ya ƙi ci ba. Ni ba na musu, ba na musu. Amma a sanin Allah da na yi, gwargwadon yadda malamai suka koya mana, ba a ciwa Allah alwashi. Ai idan ka yi asirin, asirin ya yi aiki, Allah ne. Idan ya ce bai yadda ba fa, zai yi aiki? Ba zai yi ba. Da haka da kai rubutun, in Allah ya yadda sai a yanka, sai ya ƙici. In ya ga dama kuma ka yi rubutun, sai Allah ya ce bai yadda ba, in an yanka sai ya me? Sai ya ci. Da haka in ka san Allah, ba za ka yi wa Allah ganganci ba. Don haka abin da nake son faɗa a nan shine me? Shi ƙaddarar Ubangiji bai hana kai kuma ka yi aikin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora maka ba. A ce yanzu da mutumin na ya rubutu, shi kenan, sai na zo na ce, a to ayin kaga ya yanke ni, ai da sanin Allah. Sai na yi haka, sai Allah ya ce bai yadda ba, sai aka yanke ni, sai in ce me? Eh, da haka da balarabin ƙauyen nan ya zo da taguwarsa, sai je sake ta, Annabi ya ce, a'a, kama ta ka ɗaure, in ka ɗaure sai kuma ka dogara ga Allah. To yadda da ƙaddara bai hana kuma ka yi aikin da Ubangiji ya ce maka kai ka yi a matsayinka na ɗan adam wajen nema ko wajen kare kanka ba. Domin me? Yanzu ƙila dukanmu nan kafin mu zo nan, wani ya je kasuwa, wani ya je ofis, wani ka je neman abin da za ka ci. Me yasa ba ka kwanta a gida ba kawai, tunda in ka ci Allah ne, in baka ci ba Allah ne? Me yasa ka je kasuwa? To wannan kasuwa shine sababi da aiki da Ubangiji yake so kai ka yi. To in ka je ka yi, shi kuma sai maka abin da yake so. Don haka kar wani ya je ya hautsina abin, ya ga kamar cewa tunda an ce kaddara masha Allah kana wa malam ya sha lam yakun, shi ya ce shi ba zai aikin komai ba. A akwai aikin da Ubangiji ya dora maka kai kuma ka yi. Dole in damuna ta sauka ka je gona, ka juya ƙasa, ka shuka. To in ka shuka, sai ka je gida, sai ka sa wa Allah ido, shi kuma sai ya kaddararsa. Wannan a taƙaice kenan. Da fata abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sai gafarta mana. A nan za mu tsaya insha Allah. In Allah ya kai mu wani mako, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu tashi al-imanu bil yawmil akhir ko? To Allah ya sa mu dace. A nan za mu tsaya. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am, na'am. Yana na'am.
So Hausawa suke yin wata magana na cewa wai in abu ya same ta iya yiwuwa wani abu ya kare ma. Shi kuma ya wannan yake a musulunci?
Eh, ba wannan babu laifi. Ai tana iya yiwuwa shi kaddara, ka gane? Misali, kamar yadda Hausawan suke faɗa, in wani abu ya same ka sai ya ce Allah sa wani abu ya kare. Gaskiya ne. Ka san a wajen malaman tauhidi ƙaddaran guda biyu ne: akwai qada'ul mubram, akwai qada'ul mu'allaq. Duk da cewa a wajen malaman tauhidin ma akwai saɓani. Ka san kamar yadda fiqhu take mazhaba, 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 shi ma tauhidin shi ma mazhaba, mazhaba, mazhaba ne. Naka wannan magana da nake gaya maka, akwai mazhaba daga cikin mazahib na tauhidi wanda su kuma ba su yadda da wannan ba, amma akwai wanda suka yadda cewa ƙaddaran iri biyu ne: akwai mubram, akwai mu'allaq. Shi mu'allaq, in kana addu'a na neman kariyan masifa, to addu'a yana shafe ta. Qada'ul mu'allaq din, in kana addu'a sai ta shafe ta ma kwata-kwata, ba zai faru ba. Amma mubram, in Allah ya riga ya maka qada'ul mubram, to komin addu'anka abun sai ya faru. Amma in ya tashi faruwa zai zo da me? Sauƙi. Misali, sai malaman tauhidi suka ba da misali, sai aka ce kaman Allah a ƙaddara ya ƙaddaro cewa wani ƙaton dutse zai faɗo maka, kai kuma kullum kana addu'an Allah ya kare ka daga masifa. To wannan hukuncin da Allah ya yanke cewa dutsen zai faɗo, qada'ul mubram ne. To dutsen ba zai fasa faɗo maka ba, amma Allah zai mai da shi gari, sai zubo maka aka. To dutsen ne dai, amma bai ji maka ciwo ba. Ka gane?
Shine Hausa za ka ga suna haka, in wata masifa ta same ka sai a ce Allah sa wani abu ta kare. Ƙila da masifar ta fi me, ta fi wannan, amma sai Allah ya sauƙaƙa ta sai ta tsaya a iya wannan. Shine abin da Hausawa suke faɗa. Na haka wannan faɗan da suka yi ba wai ya fita daga kan ƙa'ida ba ne. Wallahu alam. Allah ya sa mu dace. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقرأنا في هذا المجلس حتى تباركنا وتفهمنا وترد إلينا عند حاجتنا إليه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على حبيبك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. آمين.